Haƙiƙa sai yau na yarda da maganar da Jafar yake faɗa min. Ni kyakkyawa ce. Ina ma a ce Jafar zai ganni a cikin wannan kwalliyar. Ba ni da wani masoyi kamar ka Jafar. A ina zan gan ka Jafar? Ina ka shiga ka bar ni?
Izzatu, ke dama ba ki san muhimmancin alƙawari ba? Kuka fa kike yi. Dan me za ki ɗauki abin da ya san ba za ki iya cika shi ba? Ƙarya kika min kenan?
Ka yi haƙuri yayana. Ba zan iya hana hawaye zuba daga idona ba. Idan na kalli rayuwata. Akwai abin da nake sha'awa amma ya fi ƙarfina.
Wani abu ne wanda yake buƙatar ki mallaka? Ko kuma me kike da buƙatar ki mallaka wanda ya gagare ki?
Ina sha'awar in ga mata da miji suna soyayya. Amma idan na kalli rayuwata, sai in gani wa zai aure ni. Sai dai in ga ana yi, amma ban da ni.
Kamis, wannan wace irin magana ce kake gaya min irin wannan? Wannan maganar taka tana nuna kamar kana da zautaccen kai ko? To bari ka jin gaya ma, sai dai ka rena kanka hankali. Saboda babu wata magana mai kama da wannan na cewa auren Izzatu a cikin gidan nan. Ba magana.
Hajiya, to me aibin Izzatu kenan?
Matsayinka da nata ba ɗaya ba ne. Za ka je ka auri gurguwa wacce kwata-kwata ba mu san asalinta ba?
To amma Hajiya, kasancewa ta nakasassiya ba shi ne zaman mana hujja a kanta ba.
Kai, dakata. Ba ka da wata magana da za ka gaya min wacce za ta yi tasiri a cikin zuciyata. Ka sani cewa sarai a duniyar nan ba wanda nake so duk duniyar nan sama da kai. Ba yanda za a ka je ka auri gurguwa wacce ba za ta iya tsinata kanta komai ba, ballantana kai ma ta tsinana ma. Bawa za ka zama, sai abin da take so za ka yi mata. Ka gani?
Izzatu abin da take buƙata kenan Hajiya. Samu wanda zai kula da ita. Samu wanda zai ba ta kulawa fiye da yadda take so a zuciyarta. Ta kuma wa ya ja mata wannan abin? Sanadiyya ta ce fa Hajiya.
Mahaifinka tun yana raye ya tsara ma irin rayuwa mai kyau da zai yi ma. Bayan mutuwarsa ni ma na ɗora daga inda ya tsaya. To sai yanzu da ka girma za ka zo ka rusa wannan tsarin da muka yi ma na jin daɗin rayuwarka?
Hajiya, ni ne na mayar da ita gurguwa. Kuma ina ga wannan abin a gurin ma ai taimako ne.
Idan har so kake ka taimake ta, ka je ka nemo wani ya aure ta. Ni kuma zan ɗau ɗawainiyar komai don ba abin da ba za su nema su rasa, na yi wannan alƙawarin. Amma kai Kamis ba za ka aure ta ba. Ka ji na gaya ma.
Kenan.
Me yasa namiji yake zubar da hawaye?
Na so a ce.
Kai min shiru. Na ji komai. Tabbas ban dace da kai ba. Wallahi na san ka fi ƙarfina. Ta yaya za ka auri talaka, gurguwa?
Allah shi yi talaka, sannan kuma shi yi mutum.
Sannan halitta shi ke yin ta. Babu kuma wanda ya fi ƙarfin ya canza maka halitta a lokacin da yake so.
Na san haka kuma na yarda da haka.
Na so na aure ki, sama miki ingantacciyar rayuwa. Domin ba na son wani ya faɗa hannun wanda zai zaɓi kai zaɓi ki. Sai dai kuma wani abu ɗaya. Ba zan taɓa jayayya da maganar mahaifiyata ba. Akan abin da take kuma akan abin da take yi.
Ta ƙi amincewa ne saboda ba ta son ka sha wahala. Ta ƙi hakan ne saboda tana son ka. Khamis, don Allah, don Allah, ka bi umarnin mahaifiyarka. Ba ka da wacce ta fi ta da duniyar nan. Wallahi ni yanzu na cire ma aure a rayuwata.
Kar ki cire shi a ranki. Haƙiƙa kun dace da juna. Allahn da ya haɗa ku shi ya san dalilin da ya sa ya haɗa ku. Kuma ni ba zan ja da ikon Allah ba.
Izzatu, kin ga kuwa babu abin da zai kawo mana cikas a shagalin bikinmu, domin duk abin da ake buƙata a yi na biki za a yi shi insha Allah, kuma sannan za mu gayyato mawaƙa, kowa ya zo ya nuna bajintarsa.
Ina so na tabbatar ma kaina duk abubuwan da suke faruwa wai ba mafarki nake yi ba, da gaske ne. Wai ni zan auri namiji wayayye, kyakkyawa, ɗan birni kamar ka?
A zahiri kenan. Ke ma da za ki kalli kanki, ki ga surar da Ubangiji ya miki, ba za ki taɓa aibata kanki ba, saboda kina da cikakken surar da duk wani namiji zai iya rayuwa da ke a kowane irin lokaci.
A'a, wannan zolayan na saba jin irinta. Kawai kana faɗa ne don ka ɓata min rai.
Ba maganar zolaya, wallahi da gaskiya nake gaya miki. Kar ki ɗauka da wasa.
Dakata, ɗan tsaya.
Mun zo ne? A daina parking da kyau. Lafiya dai ko?
Na yo nisan tafiya kuma zan juya. Na yi fataucin cin ribar soyayya.
Sadaka za a ba shi.
Dokta, ta farfaɗo ko?
Ta farfaɗo, amma kuma abin mamaki shine tun lokacin ta farfaɗo take ta kiran sunan wani Jafar, Jafar, Jafar. Waye Jafar?
Jafar kuma?
To, abin da take cewa shine tana so a kawo wannan Jafar ɗin, akwai wani saƙo da take so ta bashi.
Jafar fa shine wanda ta gani ta suma fa. Wani almajiri ne baƙi mummuna. Kana ganin kawo shi nan gurin ba zai zama wata matsala ba kuma?
Ba na tunanin haka, saboda abin tambaya shine na farko, ya aka yi ya san waƙar da ya rera? Sannan kuma ya aka ta san sunan shi?
Eh, haka ne fa. Amma
Kaga, ina ganin koma menene ake ciki, ya kamata a ce an zo da Jafar ɗin nan. Domin dai da aka yana da alaƙa da matsalar nan, kuma ƙarshen ta shi zai kawo ƙarshen matsalar.
Shikenan. Samun shi ba zai wahala ba. Zan je in samu shi duk inda yake. Ko da a ce ma maye ne.
In Allah da Allah ba zai bashi nasara kanmu ba.
Sannu. Sannu.
Gashi nan.
Jafar, ashe zan sake ganin ka? Jafar, ka dubi yadda rayuwa ta yi da ni.
Wannan ita ce sakayyar ke zato. Wannan ita ce sakayyar ke zato. Mai butulci baya dace da rahamatu.
Baiwar Allah,
Mai butulci
abinki akwai ban mamaki a ciki. Ni da ban taɓa ganin ki ba, ban san ki ba, gashi kin ja min ana kirana da mugun suna. Kinga, da Allah ki faɗa musu cewa ba ki san ni ba, kin ji?
Jafar, wallahi duk abin da ka faɗa, ban ga laifinka ba. Jafar, na zalunce ka, na cuce ka. Jafar, wallahi na yi nadama. Babu abin da nake nema a wajenka yanzu, illa yafiyarka.
Kinga, kina ƙara dilmiyar da ni ne cikin wani guri da ni ban san ina aka dosa ba. Ban san ki ba, ka garin kai daɗe. Ban san baiwar Allah nan ba, ka ga tafiyata.
Jafar, wallahi ba za ka tafi ba, sai ka gaya min abin da nake so na shi. Jafar, sanadiyar abin da na yi maka, na shiga wahala kala-kala a rayuwar nan. Idan baka yafe min ba Jafar, wallahi idan na mutu ba zan ga daidai ba.
Baki duba zumunci ba kika sani cikin juya hali.
Umma, don Allah ku sa baki.
Kin sani takaici mai girma misali.
Allah baya zalunci, sai dai ɗan adam ya zalunci kanshi Izzatu.
Na karɓa yau gashi
Har abada ba zan taɓa yafe miki abin da kika yi.
Shirya karɓar sakamakon kekin je zato.
Kuma masifa yanzu kika fara gani. Wannan shine sakamakon mutane masu hali irin naki.
Izzatu.
Malam ina zaka je kuma? Daga zuwan ka hura wata wuta a nan gurin kuma zaka tafi?
Izzatu.
Kaga ƙyale shi ya wuce kawai. Malam wuce abinka.
Izzatu.
Umma, Jafar, Umma, yau zan ba ku labari na ni Izzatu.
Izzatu.